Gyangyaɗi bai taɓa riƙata ba, a ce ga Allah ya gyangyaɗa haka, bai taɓa yi ba. Wala naumin, ice kuma ba na bacci. Bacci da gyangyaɗi siffa ce ƙasƙantacciya, amma kai agunka siffa ce mai daraja. Duk girmanka in baka bacci to hankalinka zai tashi. A ce kai sati ɗaya ma a hana ma baccin, to idan wani zo ko kwano ya saki kusa da kai sai ka firgita, sai ƙwaƙwalwarka ta canja tsari gaba ɗaya. Kaso kasanta da za su ba da jini da ruwa sai su canja yanayi gaba ɗaya. To gaba ɗaya sai ka canja, sai ka zama firgitacce, sai ka zama ɗan mahaukaci ƙarami, ana riƙe ka ana ma tofi. To abin da zai janyo ka samu lafiya, ka samu bacci kawai. Shi sa Allah ya ce to sai ya riƙe wata siffa, ya ce ba na bacci, ba na gyangyaɗi. Na taɓa ɗaƙinsa Annabi Musa ya tambayi Allahu, Ubangiji, me yasa baka bacci? Allah ya bashi amsa, ya turo da wani abu kamar tulu aka bai Annabi Musa. Allahu ya ce ka ɗora akan dutsen Ɗuri Sina'a. Ya je kan dutsen, ya ɗaga ƙafarsa zai ɗora, sai aka harbar da bacci na ƙibta ido sakan ɗaya. Ya layi sai fus ya fasa, ya sille masa. Annabi Musa ya tarkata abu ya ƙi tarkatuwa, ya rasa yadda zai yi. Kuma gashi ajiya Allah ce, ya fasa wa Allah ajiyarsa daga cewa ya ɗora kan kaza dan Allah ya bashi amsarsa. Ƙarshe ya da Allah ce, ya Musa, ina ajiya ta? Yi faɗi ya sujada, ya ɗago, tsarki ya tabbata ga Allah, ilimin ka ya riga ni sani. Na zo zan ɗora inda ka ba da umarni, sai gyangyaɗi ya riƙe ni sai ya sille. Ice to ya Musa, haka na riƙe sama da saman sama da saman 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 can saman sama, na riƙe duniya da abin da ke cikinta da ƙasa da ƙasan ƙasa ma ta tattara da abin da ke ƙarƙashin wannan ƙura. Wane ne isa ne? Allahu. Duk mu nan ba akan ƙasa muke ba? Ƙasa tana kan dutsen ƙaf, shi yana kan wani hayaƙi, hayaƙin yana kan duhu, duhun yana kan ruwa, ruwan yana kan iska mai fulfulawa, iska tana kan kaza, har izuwa wannan ƙurar da Allah ya faɗa. Abin da ke ƙasan ƙurar waye? Allahu ne ya sa. Allahu sai ya riƙe ƙurar, shi yake riƙe da duniya gaba ɗaya da abin da ke ƙarƙashinta. Wannan ƙasa tun da ya kanta har izuwa ƙasa ta bakwai akwai sunayensu ɗaya bayan ɗaya da al'umman da suke zaune a cikinsu. Ba irinmu ba ne, amma akwai saɓani da irin jikinsu, da irin abincinsu, da irin shansu, da irin ibadarsu, kowanne daban-daban, tun daga wannan ƙasar ta farko har zuwa ƙasa ta bakwai. To abin da ya tallafe mu mata ta sara, Allah ya ce to abin da ke sama ya Musa, da abin da ke can sama ƙasa da ƙasa ƙasa, da abin da ke duniya, fannin mutane ne, aljanu ne, mala'iku ne, sauran dabbobi ne da tsuntsaye, Allah ce ni nake riƙe da su ya Musa, in ba su ci, in ba su sha, in musu sutura. Yawansu da hada-hadarsu baya rikita Allahu. Kowa ina ganin sa, ina ganin abin da na tsara zan bashi. In bar da Allah wa zai wannan? Sai Allahu. Ce to ya Musa, yanda kai gyangyaɗin nan ya sille maka ka fasa, idan da zan yi gyangyaɗin, ina yin gyangyaɗin sai in saki sama ta taho ba mai riƙewa, ƙasa ta ƙasa ba mai tsaye da ita, shikenan komai ya lalace. Ya Musa, siffar bacci siffar ku ne ku bayina, amma ni ba siffata ba ne. Shi sa shi Allahu baya bacci. Shi sa ya ce alladhi la ta'khudhuhu sunnatun wala nawm. Gyangyaɗi bai riƙe Allahu ba, bai taɓa bacci ba. Bacci ana yi don a huta a jiki. Waje Allah naumakun su ba ta haka. Allah ce mun sanya bacci don ya zama hutu ga jikinku, ku huta ku ji daɗi, yan wahala ta ɗan sauka, ku tashi ku wanka, in sa muku imani da jin daɗi. To Allah subhanahu wata'ala ya ce lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai gaba ɗaya na fili ko na ɓoye na waye? Lahu, na Allahu ne. Wa fil ardi, abin da ke duniya da kanta na ramuka ko na koguna ko na duniya, wato na cikin duniyar ruwa, na waye? Lahu, na Allahu ne. Sai Allah ke takama ya ce abin da ke sama da ƙasa fa nawa ne. Inda wani Allah da zai magana ya fito babu shi. Yiza Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan wa ma fawqaha. Allah baya jin nauyin buga muku misali ku bayinsa, daidai da sauro ko abin da ya saman sauro ko ƙasansa. Sai Allah ya buga ma misali da ƙuda.
Yanzu a Ƙur'ani ba akwai sunatin Nahal ba, surar ƙudan zuma, akwai suratul Namli, surar tururuwa, akwai surar Alhuda-huda, suratul na Alhuda-huda, wannan tsuntsun, wannan ƙwaron. Duk malamai suka fahimci cewar Allah ya shirya gwaninta a nan, ba su ɗauki sunayen dabbobin nan su sanya surorin nasu don mai abin mamaki ya zo cikinsu. Yasa sai Allah ya tarkato wa'annan abubuwan, sai yake ba mu labari da su don mutane mu hankalta. Yasa sai Allah ya ce baya jin nauyin misali kawo sauro. In an tara annabawan Allah gaba ɗaya da mala'iku gaba ɗaya da aljanu gaba ɗaya da mutanen duniya gaba ɗaya, farko da ƙarshe, a tara ilimin kuma gu ɗaya da fasaha gu ɗaya, a tattara technology gu ɗaya, kimiyya gu ɗaya, a dunkule su a bai mutum biyu, a ce ilimin mala'iku ne da na annaba da na sauran azas gaba ɗaya mutane. Da Allah ku zo da sauro, ka san irin kayan cikinsa da abincinsa da abin shansa da tashin dirarsa da wajen kwanciyarsa da ya bacci ifarka da ya kashe shi karaya shi. Allah ya ce in an yaka a ce ni ba Allahu bane, lalle akwai wani irina. Duniya yi tambaya, yanzu ba amsa. Wa zai yi? Babu. Haka Allah ya ce. Shi sa sai ya ce shi kaɗai ne ike ƙago halitta, yake iya kashe ta, ike iya raya ta. Allah bai annabawa a tashi mutum ya mutu su tashe don ya zama hujja a gun Allah shi ne wanda ya aiko su. Shi sa Allah ya ƙagi mu'jiza, kowane annabi sai Allah ya bashi mu'jiza. In annabi mursali aka tambaye mu'jiza bai yi ta mu'jizar ba, to ba annabi bane, wani mutum ne can kawai ya fito a laɓe yake so ya ja hankalin mutane. Amma annabi dama da ka tambaye shi, Allah ya turo mala'ika, ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi. Shi sa Allah subhanahu wataala anan yake cewa da mu abin da ke cikin sammai da wanda yake kan ƙasa da abin da ke na Allah ne. Man zallazi yashfa'u indahu, waye wanda zai ceto indahu a gunsa? Babu, illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Ce wane yi ceto sai kai, wane yi ceto sai kai, wane yi ceto sai kai. Da izinin wa? Allahu. A gun wa za a ceton? A gun Allahu. To kaji tsarin Ƙur'ani. Yasa aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya wata gwaninta, ya wata hikima, sai ya ɗauki al'amarin alƙiyama a hannunsa, shi Allahu da kansa ya riƙe a hannunsa, ya ɓoye ta, ya damƙe ta, ya sa ta a cikin Ummul Kitab. Ummul Kitabu tana hannun Allah. A ciki zai ga wannan zai mutu yanzu, wannan zai mutu in anjima, wannan zan ma arziki yanzu, wannan sai gobe zan ma arziki, wannan zan haɗa su cuta yanzu, wannan yau zai warke, wannan yau za a mata aure, wannan za ta haihu, yau wannan za ta fara rayuwa, yau wannan za a kai ta kabarinta. A Lauhil Mahfuz sai ka ga wani dan wuta ne, a hannun Allah Ummul Kitabu kai dan aljanna ne. Ta ɗauro nan gaba akwai abun da za ka yi, Allah mai da kai aljanna. Shi sa wani sufi da wani sufi a fadar manzon Allah suka haɗu, Salman al-Farisi da Sayyidi Aliyu radiyallahu anhu, suna daji. Salman al-Farisi sufi ne, ina da cikin ahli suffa a fadar manzon Allah. Sai ce, Aliyu, ya haka? Ya ce, ya Salman al-Farisi, me aka yi? Wallahi na ga Lauhil Mahfuzi, sai na ga kai ne ƙarshen 'yan aljanna a ciki, sai kowa ya shiga aljanna, Aliyu za ka shiga. Sai ce, yaushe ka gani? Ice jiya. Sai ce haka ne. Ana tafiya, ana tafiya, sai dai Ali sai ce, Salmanu Farisi, mai ka gani a hannuna? Sai dai Ali fa sai kalla ni, sai dai Ali sai ga Lauhul Mahfuz a hannun Aliyu, kuma waye farkon dan aljanna? Sai ya shiga ma sannan manzon Allah ya shiga. Sai ya miƙe tsaye, zo irin guma hannun, sai aka tafi gun manzon Allah. Ya Rasulullah, sai ya ce ku tsaya, abin da ka gani gaskiya ne, kai ma abin da gani gaskiya ne, kuma abin da Allahu ya nuna muku ku daina gaya waɗanda su ba a nuna musu irin wannan abin ba, don hankalinsu ba zai iya ɗaukewa ba. Yasa idan ahalillahi ya fito ya magana, in ba ka da taka tsantsan, kai tsaye zaka ce ƙarya ne, dama abin da zaka faɗa kenan, saboda me? Kai ba ka da ilimin abin. To ko sahabbai da suke zama gaban manzon Allah, ga shi ga su, akwai abin da ba su san shi ba inda wa'ancan suka sani, wa'ancan sahabban ko wa'anne ilimin su daban ne.
A kowanne tauhidi zalla ikaranta tsakaninsa da manzon Allah, shi Allah ya tafi kai tsaye gunsa, aka tona masa, aka tona mai, ya san Allah a fili, ya san Allah a ɓoye, yi bar shi a ƙirjinsa, ko ba a ce gaya kowa ba. A kowanne iyakacinsa ƙala ya ce shi kenan, iya nan aka bar shi. In aka gota masa nan, to ƙwalonsa ba za ta riƙe ba. Allah ka samu dace. To Allah subhanahu wata'ala sai ya ce ba wanne ne wanda zai ceto a gun Allah? A'a, sai dai da izinin Allahu. Ya alawa ma baina aidihim, Allah ya san abin da ke gaban mala'iku, wa ma khalfahum, da abin da yake bayan mala'iku. Akwai abin da mala'iku ban san shi ba nan, abin da za a yi gaba mala'iku ban san shi ba, abin da aka yi a baya wani mala'iku ban san shi ba. Wani ya tambaye ni yake cewa an ce mutane sun fi mala'iku, haka ne? Na ce eh, wani shashin haka ne, wani shashin ba haka ba ne. Akwai inda mala'ika kai mutum ya fi ka, akwai kuma inda mutum ya fi mala'ika. Amma ba mutumin da ya mala'ika ba farar hula irin ba, wanda zai je isha giya itawo, ije izina itawo, ije ilwaɗi ya tawo, ije isata itawo, ije i da wancan itawo, ka haɗa shi da mala'ika? La ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. Ta ina? Su hanyar sabo ma ban san me sabo ba. Ya wanda ya barna zaka ce kuma wannan mutum? A'a, ana ɗauko sirrin Annabi Muhammadu ne. In aka ɗaga Annabi sai a ce to ya fito Muhammadu basharun lakal bashar bal huwal yaqutu bainal hajar. Nan ake tsayawa. Don aka ɗauko wannan, aka ɗauko mala'ika, duk girmansa za ce manzan Allah ya fi shi. Mu al'umma annabi mu gode wa Allah da Allah ya fito da annabi a mutum. Annabi Muhammadu mutum ne, amma sai aka ce lakal bashar, ba kamar irinmu ba, mutane haka masu dauɗa, masu ƙazanta, masu saɓo, masu ta'adda, masu a'a, ba irin wannan ba. Bal huwa al-yaqut bainal hajar, shi gol ne, al-yaqut ne, lu'ulu'u ne, demon ne tsakanin duwatsu. Ka tara duwatsu manya ɗuma-ɗuma, ka ɗauki gol ka ajiye tsakiyarsu, da an zo wanne ne ya fi gol? Mai sunansu duwatsu, amma an fifita gol a kansu. Gol a ruwa ake nutsa a ɗauko shi, dutse ne, amma kai daga ganinsa kamar wannan, kamar wannan, in ka ji kuɗinsa sai ka riƙe baki. Ba za ka haɗa shi da ƙaton dutse kamar wannan ba. Wannan sai irin wannan dubu. Me yasa ake cewa musulmi mu gode wa sarki Allahu da i fito da Annabi Muhammadu a cikinmu, ya ba mu kyautarsa? Wannan ba ƙaramin wallahi dace muka yi ba. Alhamdulillah, ba abin da za ga Allah sai godiya kawai. Da Allah sai ya yi shi mala'ika, a rinka jin labarinsa. Akwai shugaban duniya da lahira a mala'ika ne, sai ran alkiyama za a gan shi, ko a mai da shi a can sama kamar rana yadda ta yi mana ratan nan, a rinka nuna a ce gayi can, amma ba dama a je kusa da shi. A sai aka tsindumo shi tsakiyar mu, har ma ya alfahari da mu ɗin nan. Ice da sabbai lokacin da wasu sabbai suka yi ma wani abu. Akwai wani sahabi da manzo Allah ya ce za a je a karɓo zakka, ya tura shi ya tafi karɓo zakkan nan. Akwai mutum ɗaya tak ba sa shiri da shi. Bayan fa Annabi ya je ya yi wa'azi, sun karɓa, sun rungumi manzo Allah, sun ce ka turo a karɓi zakka ya Rasulullahi. A cikin makon da suka fitar da ta kuɗi, wasu kuma ta dabbobi, wasu ta noma. Annabi ya ware shi, tura shi ya tafi, yana hango wanda ba sa shiri suna ta munna, ga ma'aikin Annabi nan ya to. Sai koyi da a guje, ya Rasulullah, na je sun biyo ni da sanduna, sun gaya wa Allah magana, sun gaya bakan Allah bakan magana. Ce ai shiru, tsaya haka, me yasa haka? Ya Rasulullah, ban shina ba, kuma kai ma sun gaya ma maganganu. Annabi ce a ɗaura tuta, in an gaya magana na yafe, amma an gaya Allahu magana ba zan yafe ba. Aka ɗaura tuta, Annabi ce da an shiga yaro da babba ka a ƙyale shi. Dab da za a shiga garin sai ga Jibril ya zo ya riƙe ragamar taguwar manzan Allah. Ce ya Rasulullahi, Allah ya ce in ja a kun fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ya Rasulullahi, in fasiki ya zo ma da labari, yi risacin, tsaya ka yi bincike. An tasibu qauman bil jahala, kar ku je ku samu mutane da rashin sani, wa tusbihuna alama fa'altum nadimina.
Ku wayi gari kuna masu nadama akan abin da kuka aikata. Wannan da izo i gaya maka ya Rasulullahi, ƙarya i gaya ma, mutanen suna murna da kai, suna murna da Allahu ya karɓe su. Annabi ice a kira shi, aka izo yana tsuma, kai Allah ce kai fasiki ne, me labarinka? To wallahi Rasulullahi, abin da Allah ya faɗa haka yake. In yi ce a'a ya yarda sai a kashe shi. Allah ya ce kaza, kai ka ce ba haka ba ne, zancen wa za a kama na Allah? Kai kuma ka yarda ka ta Allah a gaban annabi. Annabi ce me yasa kai mun haka? In tura ka gun mutane su biyo ka da murna, ka da ka ce sun gaya Allah bakan magana, to kai ka gaya masa, kuma ka saba rayuwata, ban ji daɗin abin da gani ga ka ga Qur'ani yana sauka kai mun ƙarya, ka ce sun yi kaza sun yi kaza, Allah ya turo a gaya mun aya ta zo cewa kai fasiki ne, ga ka kuma gani, ko ba haka ba ne? Ce a haka ne, fasikin ne. Annabi ce to tayi ka tafi. Aka kore shi. To kullum Qur'ani abin da yake so in yi ce ma wane kaza, kawai ka bi. Ka samu annabi mai karamci mai daraja, Allah ka samu dace. To Allah subhanahu wata'ala ya ce ya san abin da ke gaba da su mala'iku da abin da ke bayansu. Abin da za a nan gaba a duniya Allahu ya sani, abin da za a ranar alkiyama Allahu ya sani. Allah yanzu a gunsa akwai adadin 'yan aljanna maza, akwai adadin 'yan aljanna mata, akwai adadin 'yan aljanna aljanu maza, akwai adadin 'yan aljanna aljanu mata, akwai adadin 'yan aljanna yara ƙanana da 'yan mata ƙanana. Adadin matan aljanna daban a gun Allah, adadin 'yan wuta daban. Duk Allah ya gama tsara komai. In bar da Allah ba ne san wannan, Allah shi isan wannan. Shi sa an yi ta Qur'ani sai ya watso ma ya ce Allah ya san kaza, kai baka sani ba, dama haka ne, baka sani ba, shi ko Allahu ya sani. Shi sai Allah ce ya san abin da ke gabanin mala'iku gaba da su da abin da ya fice a bayansu, shi Allahu ya sani. An gane, wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi, ba wani abu da ya kewaye a cikin ilimin Ubangiji a ce ga wani ya san Allah gaba ɗaya, babu, ba wanda ya san Allah duka. A zamanin Annabi alaihi salatu wasalam, abin da Allah a gun sahabbai ba zai gafarta ba sai Allah ya ce ya yafe. Abin da Allah ba zai ba a zamanin sahabbai sai Allah ya ce a yi. Saboda mai shi Allah halimun ne, mai haƙuri ne shi Allah. Abin da ita azzara igagara ibujira sai Allah ce na yafe muku. Dahiyatul Kalbi mutum 70 i kashe da hannunsa ibin ne tsakanin mata. Duk budurwar da ta balaga in ana so ma abin ne ta an kasa, sai a je a gaya masa, sai a ɗauko hayarsa, sai ya je ya rami kawai ɗauke ta, ana tafiya sai an kaɗa ta, ya zuba ƙasa ya dandaɓe ta. Kullum zuciyar Annabi tana tsananin ƙaunar Dahiyatul Kalbi, aka rasa kuma dalili. Mutumin nan kafiri ne, amma Annabi ya ɗamfara da shi, yana son sa. Akwai sadda Jibrilu izo da irin shigar Dahiyatul Kalbi, Annabi ya tashi, Dahiyatu ya ce ya Rasulullah, ai Jibrilu ne, Allah ya san kana son sa, shi yasa na zo ma a siga ka. To sai Allah ya ga zuciyar Annabi tana son mutumin nan, sai Allah ya karkato da shi zuwa la ilaha illallah. Annabi yana zaune sai gashi ya shigo masallaci, yana zuwa ya faɗi, ya Rasulullah, yana kuka. Annabi ya ɗago da kafaɗarsa, ya aka Dahiyatu? Ice wallahi na zo in karɓi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Magana ta ƙare. Annabi ya murna, ya murna, i ba shi la ilaha illallah. Ya ce sai ka je kai wanka, idan kai wanka kuma kai alwala, lokacin sallah ya zami sallah. Ya yi alwala, aka yi sallah, sai fashe da kuka haka ina kyakya. Annabi na kai shiru ma, me kai ne? Da ne za ka yi kuka wuta tana jiranka, yanzu kai murna aljanna ce take jiranka. Wallahi Rasulullah, wata ta'adda ne da wata barna, wannan ta'addar da barnan ina ganin da wuya Allah ya karɓe ni kai ka karɓe ni. Gaya min ita menene? Wani ka doka? Ice a'a. Sata kake? Ice a'a. Zina kaje kai? Ice a'a. To kai ko me wannan? Ice wallahi Rasulullahi, tsakanin mata balagaggu da yara ƙanana, ta ƙarshe ma da na binne ta ‘yata ce, ne ramun na saka ta, ina tura mata ƙasa, ƙasa ta makalan anan, tana cewa baba nan ƙasa, ni kuma nan ina tura mata a zuciyata kuma sai fa na binne ta. Haka na binne ta, mutum 70 na binne.
Annabi ce subhan, tashi ka fita, tashi tashi ka je. Ya fita. Bayan ya fita kenan sai ga Jibril ya jira. Ya ma'aikin Allah, Allah ya ce wannan mutum kai kake son sai ya karɓa addini. Lokacin da ya tako ƙafarsa cikin masallacinka, ka kallace shi, ka ji daɗin kallonsa, ka rungume shi, ya rungume ka, kuka yi hannu, ka ba shi la ilaha illallah. Allah ya ce zunubin nan gaba ɗaya karkaɗe shi koma lada, ya gafarta maka kamar yau uwarsa ta haife shi. To rahama ta Allah ce, kai sai ga kamar Allah ba zai gafarta ba, ba haka Allah yake ba. Shi sai iyafe a matsayinsa na Allah. Shine manzo Allah miƙe ce a kira shi, ce Dahiyatu, ce wannan ya kage ka, ka saba mai, ya yafe maka. Ya ce ma a yanzu kamar yau baba ka tafe ka, ba ka da nufi zalla kake sai wanda zaka ɗauka nan gaba. Rahama ta waye? Shi sa ake neman ta a ko'ina. Wallahi tallahi dutse ka gani a hanya in ka ɗauke ta wannan dutsen sai Allah ce na gafarta maka. Dutse kawai. Ba annabi ya ce ɗauke ƙazanta akan hanya sadaka ne? Ka ga amai a hanya kowa yana kauce masa, kai kar ka kauce masa, ɗebo ƙasa ka binne ko kai rami ka tura ka binne shi, don ka bayan Allah su gani wannan abun da kai a kansa sai Allah ya baka aljanna. Ka ga dutse ka cire sai Allah ya baka aljanna. Ka ga itace ko kwalba ko ƙashi na cutar da bayan Allah, ka dawo ka sauka daga kan abun hawa ka cire shi guɗe kan wannan sai Allah ya maka rahama. Rahama Allah neman ta ake ta inda kake rena, wallahi ta nan ake samunta. Shi Allah ba ka yake ba. Sai kai katan abu kai ta tunani kansa sai Allah ya kama ka da wani abu da ya baje shi. Kai abu kankane ka manta da sai Allah ya kama ka da wannan abun a kansa za a yi ma azaba kuma. Saboda yadda kake ɗauka Allahu ba haka yake ba. Yanzu ba karuwa ce ta sha ruwa ta ji daɗi ta je ta dawo ta tadda kare, kare kaga dai kare ajiye shi a gida ma kullum sai an ɗau ladanka guda ɗayan ka ajiye kare a cikin gida. Sai dai in karen wannan addini ya kawo babun saidi, babun farauta, aka siffato kannukan da ya kamata kai amfani da su. Karen da zai ma gadi a gonarka saboda burarruka ko tsuntsaye kan zai tone ma gyaɗa ko wake ko gujiya da makamantansu ko sabuwar shuka in kayi, sai ka yi ma gida a nan ka ajiye ka rinka bashi abinci, da ya ji motsi fita a guje dira a wajen. To wannan karen ake so ka ajiye. Ko kai wani ɗaki a gu ɗaya ka ajiye kare na farauta wanda kuke fita da shi farauta, yake kamo ma barewa, yake kamo maka zomo da makamantan wa'annan, ya zama kamar sana'arka. To ko irin wannan karen, irin wa'annan ake so ka. Amma ka riƙi kare a gidanka kullum sai an ɗauki ladanka guda ɗaya, ko baka san wani irin lada za a ɗauka ba. Ta ɗauro na cikin sallarka ne, na cikin azuminka ne, na cikin zakkarka ne, na cikin hajinka ne, na cikin abun alherinka ne, a shi za a ɗauki ɗaya, ko baka san wanne za a ɗauke a cikin ladan naka ba. Amma kare ne izo ta zo ta dawo sai ta tarar ruwan da ta in zubar a bakin rijiya yana ƙarƙaya, yana linshe ido, ba ruwan sai ta bangun yana ci. Ta ce kai wallahi karen nan yana jin kishirwa kamar inda ta kama ni ɗazu. Sai ta sauko daga kan raƙuminta, aka ce godiya, ta cire takalminta huffi, ta cire mayafinta, ta ɗaure bakin huffi, ta durƙusa, ta zira hannunta nan ita ta ɗebo ruwan. Karen ya gani ya tuwo a guje, tana matsa ma ina sha ina linshe ido, yana haka yana haka. Jibril izo gun manzo Allah. Allah ya ce wata karuwa ta yi wa Allah abin da Allah ya ji daɗi da wannan abu, ya gafarta mata fa duk zunubinta, kuma Allah ba zai kalle shi ba. Tana can tana zinarta amma ya aljanna ce. Me za ka iya cewa kan kare? Ka ga dai doka a kansa, amma shi ta ciyar aka bata aljanna. To yasa rahama neman ta ake a kowane hali. Allah kai mana rahama. Mace ce musulma, yar musulmi, ta ɗauko mage ta ɗaure ta a ɗaki, za ta tafiya kwana 3, ba ta bar abinci a ɗakin ba, ba ta ba ta abin sha ba. Ta ɗaure magen a cikin ɗaki ta fita unguwa. Magen ta yi ni ba abinci, ta kwana babu, ta kuma yi ni babu. Mage ta ji yunwa, take so ta zame wuyanta ga barin igiyar, take ta buge-buge igiyar ta shaƙe ta, idan ta yi talo-talo. Allah ya turo Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, ga wata baiwarsa can ta ɗaure ma baiwarsa Bata batta ta ci abinci a doron ƙasa ba, irin su ɓeraye ko ƙadangaru ko ƙwarika, ta rayu kafin ta dawo. Sai ta tsare ta, ta tsare mata abincinta har magen ta mutu. Ya Muhammadu, Allah ce zai mata azaba akan wannan, akan mage ita kuma za a yi mata azaba. To kaga idan mun duba irin wannan sai mu ga to rahama ta Allah ce, neman ta ake a kowace fuska. Kar 170 ake karantawa. To akwai kuma wacce shehunmu Abul Abbas Ashak Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala ya bayar. Idan buƙata ta ta'azzara, ta gagara, ta cije, ka kasa gano kanta, ya ce ka karanta Fatiha kafa uku, ka kalli gabas, sai karanta Ayatul Kursiyu 70, ka kalli gabas. In ka gama sai kallaci nan, ka karanta Fatiha kafa huɗu, karanta Ayatul Kursiyu 70, ka kallaci nan, karanta Fatiha kafa biyar, ka karanta Ayatul Kursiyu kafa 70, nan Fatiha kafa shida, karanta Ayatul Kursiyu 70. An gane? Sai ka jiyo kalla alƙibla, sai ka ce Allah ne tawassali da Ayatul Kursiyu, ayar da tafi girma ka fi santa a Ƙur'ani, ta fito daga gare ka a bakin Annabi Muhammadu. Allah, ina tawassali don tsarkin abin da ka faɗa a cikinta akan kanka, ka siffata kanka da ikonka da mulkinka a cikinta. Allah, na gajiya akan bukatuna, kai za ka iya. Allah, ina so kai mun wannan bukatar. Ya ce wallahi bai taɓa yin ta ba sai bukatarsa ta biya. Saboda haka Allah ka samu dace.
Allah ƙara kusanci, Allah mai da malam.